Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu na Biki Wan Shagali, inda wannan karin shirin Biki Wan Shagali ya yi takanas ta Kano tun daga jihar Kaduna har zuwa birnin Kebbi, inda muka ziyarci ɗaya daga cikin jagororin tafiyar Salinga TV da ke wannan gari na birnin Kebbi kenan, wanda ya aurar da diyarsa kenan a daidai wannan lokaci. Yanzu kai tsaye ga dai yadda tafiyar namu ta gudana akan hanya. Bayan isar mu wannan gari ne aka yi masauki inda muka kwana, washe gari kuma muka halarci wannan ɗaura aure da ke yankin Kalgo, ga kuma yadda ɗaurin auren ya gudana.
Amin. Amin.
Waliyan aure na Usmanu Usmanu da Aisha.
da Aisha.
To madalla, madalla. To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. الحمد لله الذي حلل النكاح وحرم الزنا وجعل من الماء نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا أنتم مسلمون. أشهدوا يا جماعة المسلمين والملائكة الرحمن. أبو بكر وعمر أن يوكلاني عقد النكاح بين عثمان وعائشة على ما تراضيا عليه من الصداق 50,000 نيرات نقدا. الحمد لله الذي حلل النكاح وحرم الزنا وجعل من الماء نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا أنتم مسلمون. أشهدوا يا جماعة المسلمين والملائكة الرحمن. أبو بكر وعمر أن يوكلاني عقد النكاح بين عثمان وعائشة على ما تراضيا عليه من الصداق 50,000 نيرات نقدا. الحمد لله الذي حلل النكاح وحرم الزنا وجعل من الماء نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا أنتم مسلمون. أشهدوا يا جماعة المسلمين والملائكة الرحمن. أبو بكر وعمر أن يوكلاني عقد النكاح بين عثمان وعائشة على ما تراضيا عليه من الصداق 50,000 نيرات نقدا. فانكحاهما على فضل الله وسنة رسوله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله الذي حلل النكاح وحرم الزنا وجعل من الماء نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا أنتم مسلمون. أشهدوا يا جماعة المسلمين والملائكة الرحمن. Haruna Jada wa Umaru an yuwakkilani aqdan nikaha bayna
Abdul Aziz wa
bayna Abdul Aziz wa Ruqayyatu ala ma taradiya alayhi min as-sadaqi 50,000 nairati naqdan. الحمد لله الذي حلل النكاح وحرم الزنا وجعل من الماء نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا أنتم مسلمون. أشهدوا يا جماعة المسلمين والملائكة الرحمن.
Haruna Jada wa Umaru an yuwakkilani aqdan nikaha baina Abdul Azizi wa Ruqayyatu ala ma taraliya alaihi min as-sadaqi 50,000 nairati naqadan. الحمد لله الذي حلل النكاح وحرم الزنا وجعل من الماء نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا أنتم مسلمون. أشهدوا يا جماعة المسلمين والملائكة الرحمن. Haruna Jada wa Umaru an yuwakkilani aqdan nikaha baina Abdul Azizi wa Ruqayyatu ala ma taraliya alaihi min as-sadaqi 50,000 nairati naqadan. Fankihahuma ala fadlillahi wa sunnati rasulihi. Sallu ala nabiyil karim. Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ayi salati.
Liman Zailani, bismillah, yayi muna addu'a. Gabatar muna addu'a. Bismillah.
آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Allah ka sanya albarka da alkhairi a cikin waɗannan ma'auratan guda huɗu, maza biyu, mata biyu, haka ne ko? Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare su daga sharrin shaiɗan. Allah ya ba su zuriya tayyiba. Kowane daga cikinsu Allah ya ba shi ikon ɗaukar wannan nauyin da mun ka halarci wannan domin shaida halacci a tsakaninsu. Allah ka ƙara kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin wannan jiha tamu da ƙasarmu baki ɗaya da maƙwabtan wannan ƙasar tamu. Allah, duk yanda al'amari ya rikice ya cakuɗe, ka aza mu ga abin da kake so kuma ka yarda da shi. Ka kare mu daga tuntuɓen harshe da son zuciya da ra'ayi a cikin al'amuran ibadar mu baki ɗaya. Allah ka haɗa kan musulmai a duk inda suke, ka cire mana ƙiyayya da gaba da hushi da hasada a cikin zukata. Allah, damana mai shirin zuwa, Allah ka sanya mata albarka kuma ka sa muna cikin rayuwa a cikinta. Azumin da yake tafe, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sa muna cikin waɗanda za su ga wannan azumin, kuma Allah ka ba mu ikon yin azumin daga farkonsa har ƙarshensa. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا أبدي يا أبدي يا منان يا من لا إله إلا هو يا الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
اللهم أجب بجاه الله القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت التواب الرحيم.
Barkamu da dawowa. Yanzu kuma za mu tafi domin zantawa da wasu daga cikin waɗanda suka halarci wannan ɗaura auren, musamman ma limamai da kuma waɗanda suka halarci waɗannan ɗaura auren a daidai wannan lokaci.
Allah ya sanya alkhairi da su da mazansu, su kwararo alkhairi cikinsu, ba su zaman lahiya. Allah ya ba su haƙurin zama, kuma Allah shi hore musu abin da suka ci suka sha suka yi zaman ibada. Allah ya musu kariya da shaiɗan. Alhurma Qur'ani.
To amin. To amma wani shawara aka ba su?
Na'am, shawarar da nika ba su, wato in Allah ya kaddarci wanda aka ɗaura musu aure haka, wato shi adalci, su dukan su yi adalci ga matansu, matansu su yi biyayya da da'a gare su. Wannan shi ka kawo alhairi tsakani. Bari na bari, ina yi, wannan shi na kawo alhairi.
To muna godiya sosai.
Amin, alhamdulillah.
Sunana Sani Abdullahi Digi, limami na Izala na garin Digi, kuma shugaban majalisar malamai na Kalgo Local Government.
Na'am, to me zaka ce dangane da wannan ɗaura auren?
Wannan aure da aka ɗaura, tsakanin da Allah abin yayi, kuma an ɗaura bisa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma gaskiya bisa ga yadda ga taron jama'a ya nuna, shi dai Alhaji Umaru Ya zama karɓi gaskiya cikin jama'a garin Digi da kuma baki ga sunan daban-daban suka gaba. Dukan muna wa wannan aure fata Ubangiji Allah ya sanya albarka a cikin wata wannan aure wanda aka yi.
Na'am, to wani shawara kake da shi ga ma'auratan?
Eh, shawara kan ba ma'aurata cewa lallai su ji tsoron Allah, maza da mata, su yi abin da ya kamata wurin mata su bi yawa mazan su wato da'a, su kuma mazajen nan su bi haƙƙin da Allah ya ɗora masa nauyi, saboda yanzu yaran nan sun bar gidan iyayensu sun komo wurinsu, duk nauyin da a bisa iyayensu yanzu ya koma bisa gare su. Don ka bisa ga wannan ya kamata su tsoron Allah su gaba ɗaya, ba kana neman yarinya ba kai wannan kai wanda an kai ma yarinya kuma da zama banza, ko kuma su girmama kuma ƴan uwan wato matayensu, don wai da an bashi mata ya yi aure kuma shikenan ƴan uwanta kuma zan banza. To yana da kyawu yanzu ƴan uwansu kowa ya zan ɗan uwan wani, su taimaka ma juna kuma a zauna lafiya lau kuma kowa a zama juna. Allah ya taimaka, masha Allah. To masha Allah.
To da farko ina isar da godiyata ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ina isar da godiyata ga ɗimbin jama'a da suka halara daga kowane ɓangare, maza da mata. Ina yi musu fata alheri. Sannan wannan auren da muka ɗaura kamar aure ne na cikin gida. Akwai Rukayya wadda ta auri wanta wanda yake da ubanta da ni uwanmu guda, da uba ne da ni uwanmu guda ubanmu guda. Akwai Fauziya wadda ta auri ɗanta Usman. Duka aure na mun kan irin na cikin gida. Kuma ina tare da farin ciki da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddari muka rabu da su zuwa ɗakunansu da ainihin neman yarda Allah ta sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, to a matsayinka na kaman uba gare su kenan baki da wani irin shawara kake da su gare su kuma fatan alheri?
To shawara ta gare su dai na farko su ji tsoron Allah, su ɗauki aure ibada. In suka yi wannan insha Allahu za su dace kuma za a yi nasara. Za a samu zumunci ya ɗore insha Allahu.
Na'am, ganin cewa Salinga TV ta yi takanas ta Kano tun daga jihar Kaduna har zuwa wannan birnin Kebbi domin taya ka wannan murna, wani fatan alheri kake ga?
To Salinga TV ba sabon wuri ba ne ga zuwa gidan nan da garin nan da Kalgo Local Government da Kebbi State saboda ni. Sun shayi ta sanadin shi Umar Salihu Salinga. Kuma ina fata alheri, ina addu'a Allah ya saka ma dukkaninku da alheri, da Salinga TV da waɗanda ba Salinga TV ba, da 'yan social media da kuma 'yan Equity TV da dukkanin waɗanda suka halara, da su sarkin Gobir da 'yan siyasan mu manya da sauransu, ina yi muna fata alheri. Kuma ina roƙon Allah yadda kuka zo lafiya, Allah mai da kowa gidan shi lahiya cikin aminci. Allah ya bar zumunci. Na gode, na gode, Allah ya saka da alheri. Masha Allah.
To alhamdulillahi, dama aure sunna ce ta annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma annabi ya ce ku yi aure don ku yayyafa, ku hayayyafa, ni kuma in yi alfahari da ku ranar tashin alƙiyama. To saboda haka aure sunna ce wadda duk musulmi yana son ya yi, yana son ya auras. Saboda haka yau mu mun aura, mu muke ba da aure. Abu ɗaya da nake kira ga ma'aurata, da farko mune musu addu'a, Ubangiji Allah ya ba su zama lahiya, Allah ya ba su ɗaya ɗaya ba, Allah ya nuna musu da mu su ma sun aurat.
Sunana Salisu Umar Salinga.
Na'am, to me zaka iya cewa dangane da wannan halartar aure da kai tun daga jihar Kaduna har zuwa birnin Kebbi?
To alhamdulillah, Allah ya bamu ikon zuwa wannan biki na 'ya'yanmu daga ainihin jihar Kaduna a ƙarƙashin Salinga TV, domin shi ma shine shugaban masoya Salinga TV da ke nan jihar Kebbi, kuma ya aurar da 'ya'yan shi guda biyu. To kuma mun zo mu taya shi ainihin shaida wannan ɗaura aure, mu taya shi murna, kuma mun ga alhamdulillah an yi wannan ɗaura aure lafiya. Muna musu kyakkyawan fata, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba su zama lafiya kuma ya albarkaci wannan aure. Mu kuma mun tashi komawa gidajenmu da kuma garurukanmu, Allah ya sa mu isa lafiya. Mun gode.
A cikakken sunana shine Comrade Aminu Shehu Azare.
Na'am. To me wani fatan alkhairi kake shiga wannan angwaye da madadin kayi takanas ta Kano tun daga jihar Kaduna kenan har zuwa wannan birni na Kebbi kenan?
Alhamdulillahi, kamar yadda kake gani an ɗaura aure lafiya, Allah ba su zaman lafiya, Allah sa abokan zama ne tun daga nan duniya har zuwa aljanna, kuma Allah ya sa su iya haƙuri da junansu. Mu da muka zo daga nesa da wanda suke kusa, kowa Allah mai da shi gida lafiya, Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure.
Sunana Abubakar Rabiu Hafiz.
To me za ka iya cewa dangane da wannan ɗaura aure da ka halarta a yau kenan birnin Kebbi?
To alhamdulillah, alhamdulillah, ga mu a birnin Keffi, Kalgo Local Government, a cikin garin Digi. Mun taso, ko in ce na taso takanas ta Kano, na zo na halarci ɗaurin auren ɗiyar aboki, amini, shugabanmu na gwagwarmaya domin kawo ci gaban ƙasarmu Najeriya, Alhaji Umar na Mashaya Digi. So abin da zan ce a bisa wannan ɗaurin aure na ɗiyar tamu, Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya, Allah kuma ya kare dukkan wani abin ƙi a ciki. Allah ya sa gidan zamanta ne. Alherin da yake cikin aure, Ubangiji Allah ya sada su da shi. Saɓanin haka kuma, muna fatan Ubangiji Allah ya kawar da dukkan wani sharri. Masha Allah.
Sunana Isa Malami.
Na'am, Malam Isa Malami, daga ina kenan?
Daga cikin garin Birnin Kebbi.
Na'am, to me za ka iya cewa dangane da wannan ɗaura aure da ka halarta, wani fatan alkhairi kake musu?
To gaskiya na ji daɗi sosai, kuma ina fatan alheri ga duk amaryar da ango da mahaifansu. Ubangiji Allah ya ba su zama lafiya. Allah ya sa wuri ne wanda sun shiga sai mutuwa. Allah ya ba su zaman lafiya da mazansu. Allah ya ba su ikon yin tarbiyya ga mazansu. Su kuma mazan, Ubangiji Allah ya ba su abin da suka ɗauki nauyin matansu. Waɗanda suka zo daga nesa, akwai daga Kaduna, wasu daga wurare da dama dai. Ubangiji Allah ya ba kowa ikon komawa gidansa lafiya. Ina wa kowa fatan alheri. Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Muna godiya ga Allah da irin taimakon da ya ba mu aka zo aka yi wannan ɗaurin auren lafiya, kuma aka ƙare lafiya cikin farin ciki da murna da jin daɗi da annashafa. Muna godiya ga Allah akan wannan. Bayan wannan, muna kuma wa 'yan uwanmu waɗanda suka zo nan wurin ɗaurin auren nan fata alkhairi, kuma muna musu godiya da tahowar da suka yi wannan ɗaurin auren. Ɗaya daga cikin jajirtacci waɗanda ke faɗin gaskiya cikin jihar Kebbi, ta yadda za a yi matasa su samu yadda za su yi samu aikin yi, su samu yadda za su yi domin su dogaro kansu, dan ya zan suna iya riƙe mata ɗaya har kuma sama ga ɗaya. Da haka muna wa wannan mutunan murna da farin ciki da Allah ya nuna masa ranar wanke waɗannan yaran za su isa gidajen mazajensu cikin kwanciyar hankali da rufin asiri da jin daɗi. Da haka muna musu fata alkhairi. Ya Allah, ka hore ma mazajen nan abin da za su ɗauka nauyin waɗannan yaran da aka auratar da su. Su kuma matan, Allah ka taimake su, ka ba su zuciya wadda za ta jurewa da yin ɗa'a ga mazajen nan nasu da aka aurar da su tsakaninsu.
Daga bisani kuma sai muka mika abin maganar mu ga Rukayya Masud kenan, inda ta zagaya cikin gida ta zanta da wasu daga cikin iyaye da kuma ainihin yayyi na ita wannan amarya kenan da kuma sauran 'yan uwanta baki ɗaya a daidai wannan lokaci.
Kamar yadda ake gani, ga mu a cikin garin Birnin Kebbi a inda muka zo biki, sannan kuma an ɗaura aure tsakanin ango da amarya. Ga irin abun da suke yi a matsayin nuna farin cikin su ga
Ga ka ga Rukayya.
Insha Allah.
Allahu akbar, amarya, ga ki ga baba. Yau ciyama kana cike da farin ciki.
Insha Allah.
To wani addu'a za ka yi mata na Allah ya ba su zaman lafiya?
Ki ji tsoron Allah. Na faɗa miki wannan.
Wato ta ji tsoron Allah. Yadda kake tsoron Allah, ita ma ta ji tsoron Allah. Wato abu da ta kana yi ga iyayenta, ita ma ta je can ta yi ga mijinta.
Wancan na ta aure, wancan na ta aura.
To, oh, ab shikenan dai ai. To Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ba su zaman lafiya. Masha Allah. Allah ba ku zaman lafiya. Amarya. Sannan amarya.
A matsayin ki na uwar amarya, yau rana ce ta farin ciki a gare ki, to me zaki ce game da haka?
Assalamu alaikum, ina murna, ina farin ciki da Allah subhanahu wataala ya kaddare mu da ganin wannan ranar. Allah ya bada zaman lafiya, Ubangiji Allah ya bada zuriya ɗayyaba. Allah ya kyauta ya maida kowa gidansa lafiya, wanda duk ya zo Ubangiji Allah ya maida shi lafiya. Mun gode, mun gode ƙwarai, Allah ya kyauta.
A matsayin ki na kakar amarya, yau an ɗauke miki jikarki. Kina ji kina gani.
Ina ji ina gani.
To Za ki bayyana mana ya kike ji a matsa yanzu?
kai mai ita wani wuri. Babu abin da nika ji wallahi ille farin ciki nika ji. Farin ciki da annashawa.
Amma na ga ba kya kuka ai.
Ina kuka sai na yi. Ina kuka. Ubangiji Allah ya mai da aure aure. Ubangiji Allah ya ba su zuri'a tsayyaba. Ubangiji Allah, taron ga da anka tara, Ubangiji Allah ya wace su lahiya.
Allah ya ba da zuri'a mai albarka.
To amin ya rabbi. To a matsayinki na kaka amarya, yau ranar farin ciki ne, me zaki ce game da haka?
Wallahi na yi murna, na yi farin ciki da wannan rana mai kamar ta yau. Allah ya ba da zaman lahiya. Allah ya ba da zuri'a ɗayyaba. Wata ho harkar ga ta arziki, Allah ya maishe gida ne lahiya. Allah ya sanya alheri.
To mun gode, kaka amarya. To uwa amarya, yau ranar farin ciki ne, me zaki ce game da wannan aure da aka ɗaura?
Alhamdulillahi. Ina godiya ga Allah da ya gwada mana wannan rana. Allah ya sanya alheri. Allah ya sa wurin zaman tana. Duk waɗanda sun ka taho wurin taron ga Allah ka mai da kowa lahiya gidansa.
To mun gode. Baki magana?
Ina magana.
To ki magana mu ji mana, ai yau ranar farin ciki ne ko?
Mana ranar farin ciki ce, kuma muna cikin farin ciki.
To madalla. Wanne fata yake a gare su?
Fatan alkhairi, Allah ya sanya alkhairi. Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba da zuriya ɗaya.
Masu sauraro, duka duka kuma a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu, ko in ce wannan ziyara tamu da muka kai birnin Kebbi. Godiya ta musamman ga mai kowa mai komai, wato Allah da ya ba mu iko da damar kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na Biki Wan Shagali. Godiya ta musamman ga jagoran wannan tafiya na Salinga TV, wato Ambassador Salisu Umar Salinga. Godiya ta musamman ga Ruqayya Mas'ud, godiya ta musamman ga Maryam Umar. Ni da na jagoranci gabatarwa, Abubakar Husaini Gidandan, ko in ce Abubakar Husaini Ashaf, nake cewa mu huta lafiya. Kada ku manta, a koda yaushe ku ci gaba da sharing program ɗinmu, kuna subscribing, kuna liking. Mun gode.